Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ibe Karau ya bayyana yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya watsa masa kasa a ido. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, kuma tsohon minista, ya bayyana cewa yadda jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa ya kira Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta waya lokacin da yake gwamna domin nema wa jama'ar Kano mafita, amma daga baya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana masa cewa sabon jam'iyya zai buɗe. Tsohon sanatan ya bayyana hakan ne a wani faifan bidiyon da Kano Online ta wallafa a shafinta na Facebook, kamar yadda za ku ji.
To, alhamdulillah, na sha samun irin wannan ƙalubale. Zan ɗan gutsura wani labari, amma dai details ɗinsa later. In guri ya guri, ka iya tambayar shi Rabi'u Kwankwaso. Ina tashi na je na same shi. Waya ma na fara masa, ba zan yi zurfi a labarin ba. Tsakar dare wajen ƙarfe 1n dare, na ɗauki waya na buga masa, yana nan da ransa. Na ce, mai girma gwamna, muna da wani haƙƙi a Kano. Mu da muka yi gwamnan nan a Kano, ba wani muka fi ba. Duk wani abu za ka ɗauko na lissafi, wasu sun dama mu sun shanye. In shekaru ne, in ilimi ne, in fara siyasar ne ma, in gogewa ne, amma sanadi da rahamar Allah ya sa muka yi shugabanci. Mutane za a ƙalubalantar mu. Muna da bashi da za mu biya wa al'ummar Kano. Muna da bashi da za mu yi wa Allah bayani. Da gama bayani, na samu awa ɗaya muna magana. Na ce, me za ka ce? Ya ce, ai maganar gaskiya in ta fito ba ta buƙatar tawili. Ya ce, duk abin da ka shirya shi za a yi. Ni na tsara ba a fi sati ba. Duk duniyan nan ban da ni da shi ba wanda ya san mun je mun zauna. Ni ne kuma na tsara inda za mu je mu zauna. Muka yi awa 2. Muka shirya cewa za mu zo mu yi adiresin mutanen Kano. A lokacin yana PDP sannan APC. Mu jingine maganar jam'iyya mai waye duka. Har draft ɗin ina da shi yanzu, na rubuta wajen shafi 6. Za mu zo mu press conference. A ƙarshe an zo gaɓar ƙarshe, shi yanzu hankalinsa yana kan kafa sabuwar jam'iyya, mu ajiye wannan laita. Sauran zance kuma in lokaci ya yi aji.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.